Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi sau uku kafin abun nan ba. Ka yi sau uku lokacin da za kwanta. Aka ce za a gafarta ma zunubanka ko sun kai kumfar teku, ko sun kai yawan ganyen itacen duniya. Itacen duniyan nan ganyensu ya ai Allah kada ya san yawansu. Wani wurin aka ce ko sun kai yawan kwanakin da duniya ta yi, ko kuma sun kai lumfashin yawan abun nan ɗin 'yan adam. Babban abu ne wannan, yana da gayatu ahammiya mutum ya sa shi. Amma shaidan ya bari ka yi kullum, in ba ya sa ba zai yi ba. Kana zuwa wani lokaci da ka zo za ma za ka yin kawai, sai ya zo kawai ya sa ma tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, kai ta tuno wasu abu har bacci ya kwashe ka ba kai komi ba, kana ta tuno waɗannan. Shaidan tarkon shi yana da yawa jama'a, sai dai mu iya wanda za mu iya yi, sauran mu ta roƙon Allah ya shiga tsakaninmu da shi kawai. Amma tarkon babba ne. Duk abin da ya san za ka yi wanda zai ɗaga ma matsayi wurin Allah ko ya ƙara ma daraja, ba zai bari ka yi shi ba. In ma ka yi ba kullum ba, in kuma ka saba yi ba ka yi kullum, rashin yin ka yafi yawa. Fa anta fi khatarin azim, kana cikin hadari babba. Gara kai sa'a Allah ya taimake ka kana tsallake kwanan misali, amma yawan yin ka yafi yawa, yin ka yafi yawa akan rashin yin ka. Domin idan rashin yin ka ne yayi yawa, zai iya yiwuwa radda zaka mutu ba za ka yi ba kuma. Amma.